Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a bincike kan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai arewacin Lebanon da ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Tarayyar Turai ta ce an samu raguwar kashi 42 cikin 100 na yawan baƙin haure da ke yunƙurin tsallakawa Turai ta hanyar da bata dace ba. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske akan sabon tsarin karatun ilimin boko na makarantun ƙasar.
Sabbin abubuwa da aka samu shine wannan tsarin ya ba da ƙarfi akan samar da ƙwarewa na aikin hannu da kuma tarbiyya, kuma ya kawo tsari na zamani wajen tafiyar da karatu.
Har a Najeriya, masu fafutukar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara na ci gaba da tsokaci kan hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yi akan wani mutum da aka samu da yi wa wata yarinya fyaɗe.
Idan ana ganin hukuncin ra'ayil ayin zai kassara yawan faruwar waɗannan abubuwan, wane ya yi bai fito ba, amma yanzu za ka ga mutum ya kirɓa wannan aika-aika, amma sai ka gan shi kwana 2 3 yana yawo a gari.
To za kuma mu je Kamaru, inda 'yan siyasa a ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa kan rashin jin ɗuriyar shugaban ƙasar Paul Biya na tsawon lokaci, amma kafin nan ga Zulaihat Abubakar da labaran duniya.
Ofishin kare haƙƙin 'yan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a yi bincike kan hare-hare ta sama Isra'ila ta kai arewacin Lebanon a jiya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 24 waɗanda yawancinsu mata ne da yara ƙanana.
The UN's human rights spokesman, Jeremy Lawrence, said Monday's Israeli
Wakilin BBC ya ce kakakin ofishin Jeremy Lawrence ya ce harin Isra'ila na ranar Litinin a yankin da mabiya addinin Kirista da dama suke zaune a arewacin Lebanon ya haifar da fargaba game da dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da Isra'ila take kai wa Hamas a arewacin Gaza. Ya kuma ƙara da cewar akwai alamun Isra'ila ta ɗauki aniyar fidda yankin daga Gaza. Agajin kayan abinci ya isa a ranar Litinin a karon farko bayan makonni 2. Hukumar kula da kan iyakokin Tarayyar Turai ta ce an samu raguwar kashi 42 cikin 100 na yawan bakin haure da ke yunkurin tsallakawa Tarayyar Turai ta hanyar da bata dace ba a watanni 9 na farkon wannan shekara. Hukumar ta kara da cewa an samu raguwar kashi 79 cikin 100 a hanyoyin yammacin Balkan, yayin da aka samu raguwar kashi 64 cikin 100 a Bahar Rum. Yayin da ƙasashe da suka hada da Italiya da Girka suka kaddamar da tsauraran matakan hana tsallakowa daga Libya da Tunisia. Sai dai hukumar ta kara da cewar tsallakawa Turai ba bisa ka'ida ba ya karu da kashi 3 a iyakokin gabashin Tarayyar Turai daga Poland sakamakon yaƙi a makociyarta Ukraine. Italiya ta zama ƙasa ta farko da ta mayar da 'yanci ranar da aka kama a Bahar Rum zuwa cibiyoyin tantancewa a Albania.
The European Commission President Ursula von der Leyen says this week's EU summit.
Wakilin BBC ya ce shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce babban taron EU a wannan makon zai duba sabbin tsauraran matakan da za su bayar da damar hanzarta mayar da bakin haure. An fara shari'ar tsohon shugaban guda daga cikin manyan bankunan ƙasar Portugal da ya rushe, wato wanda ya rushe shekaru 10 da suka gabata a lokacin rikicin kuɗin euro. Tsohon shugaban bankin Espirito Santo, Ricardo Salgado, na fuskantar tuhume-tuhume 60 da suka hada da shugabancin ƙungiyar masu aikata laifuka. Ana zargin Mr. Salgado tare da wasu mutane 17 da aikata zamba da kuma karkatar da kuɗaɗe don ci gaban kasuwancin da iyali ke jagoranta. Masu gabatar da ƙara sun ce rushewar bankin ta haifar da asarar kusan dala biliyan 2.
After his lawyers submitted a diagnosis of Alzheimer's disease, they
Wakiliyar BBC ta ce bayan lauyoyinsa sun gabatar da shaidarsa ta kamuwa da cutar mantuwa, sun buƙaci kada a yi masa shari'a, to amma an yi watsi da buƙatar tasu a ranar Litinin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce wata tawagar sojin ƙasar tare da kayan aikin da ake buƙata don sarrafa na'urar kariya mai dogon zango za ta fara isa Isra'ila. Gaba kaɗan kuma ƙarin na'urori da kuma dakarun Amurka za su bi baya. An tsara shirin ne don daƙile hare-haren makamai masu linzami. Masu wani harin ramuwar gayya da Isra'ila za ta kai wa Iran, wadda ta kai harin makami mai linzami da ba a taɓa ganin irinsa ba a Isra'ila a makonni 2 da suka gabata. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce wato zaɓin wuraren da za a kai wa hari zai dogara ne kan abin da zai faranta wa Isra'ila. Hukumar kare haƙƙin 'yan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci gwamnatin Rwanda ta gudanar da cikakken bincike kan yadda ake azabtar da mutane a gidajen kurkukun ƙasar, bayan tabbatar da yadda mummunar al'adar ta yi kama guri zauna. Binciken hukumar ya bankaɗo yadda aka bar jami'an gidajen yari suna azabtar da waɗanda ake tsare da su, da kuma yadda alƙalai suka yi watsi da ƙorafe-ƙorafen waɗanda suka fuskanci azabar tsawon shekaru. Ta kuma sami shaidar yadda ake tsoma waɗanda ake tsare da su cikin tankin ruwa bayan an yi musu duka a wasu gidajen kurkuku biyu. A watan Afrilu aka yanke wa wani tsohon shugaban gidan yari hukuncin ɗaurin shekaru 15 bayan samunsa da laifin azabtarwa tare da kashe wani mutum da ake tsare da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Zulaihat Abubakar kenan da labaran duniya. To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara shirin ne da batun hare-haren Isra'ila a Lebanon. Ofishin kare haƙƙin ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a yi bincike kan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a arewacin Lebanon a jiya Litinin da ya sanadiyar mutuwar mutane 24, waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Mai magana da 'yan ofishin ya ce Isra'ila ta kai harin ne a ƙauyen Aitu da mafi yawan al'ummar cikinsa mabiya addinin Kirista ne, lamarin da ya haifar da fargaba kan dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi suka game da hare-haren rundunar sojin Isra'ila da ke faruwa akan ƙungiyar Hamas a arewacin Gaza. Ta kuma ce da alamu Isra'ila a dage take wajen ganin ta yanke yankin daga sauran yankunan Gaza, wanda ke yin mummunan tasiri akan yanayin kai agajin abinci zuwa can da tuni ke fama da matsalar ƙarancin abincin. A wani ɓangare na daban, an hallaka wani mutum tare da jikkata wasu a wasu harbe-harbe a kusa da birnin Ashdod mai gaɓar ruwa a kudancin Isra'ila. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Isra'ila, Mirit Ben Meir, na wurin da lamarin ya faru.
A terrorist just came over to the main road here next to Tel Aviv.
Ta ce wani ɗan ta'adda ne kawai ya zo bakin hanya a nan kusa da birnin Tel Aviv, sai ya fara buɗe wuta akan motar 'yan sanda. Daga nan ya ci gaba da harbi akan sauran ababen hawa tare da jikkata mutane huɗu. An taki sa'a dai wani ɗan ƙasa da ke nan ya hallaka shi.
By a citizen who was here.
Harbin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan kashe wani mutum tare da jikkata mutane biyar a garin Hadera. A baya cikin wannan watan ma an hallaka mutane bakwai a wani harin bindiga da na wuƙa a birnin Tel Aviv wanda ƙungiyar Hamas ta yi iƙirarin kaiwa. Rundunar tsaron Isra'ila IDF ta jaddada iƙirarin cewa ƙungiyar Hezbollah na amfani da motocin ɗaukar marasa lafiya wajen yin jigilar mayaka da makamai a kudancin Lebanon, a wani gargaɗi ga tawagar ma'aikatan kiwon lafiya a yankin. Tun bayan zafafa kai hare-harenta a kan ƙungiyar Hezbollah a watan da ya gabata, rundunar sojin Isra'ila na ta kai hari kan tawagar masu aikin ceto da cibiyoyin kiwon lafiya da asibitoci a faɗin ƙasar Lebanon da ya haifar da mace-mace da jikkatar gwamman ma'aikatan kiwon lafiya da ma'aikatan agajin gaggawa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙarin haske akan sabon tsarin karatun ilimin boko na makarantun ƙasar. Ta ce dai sabon tsarin zai ba da ƙarfi kan samar da ƙwarewa na aikin hannu a makarantun ilimin boko na ƙasar, kuma zai taimaka wajen inganta karatun yara. Honorable Yusuf Sununu shine ministan ma'aikatar ilimi ta Najeriya, kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
Shi dai sha'anin karatu ya ta'allaka kayan aiki wajen karantarsuwa da waɗanda za su karantarsuwa. So dole ne kuma a samu tsari na jadawali da za a yi amfani da shi wajen karantar da ɗalibai. Karatun nan ya kasance wanda yake zai amfane su, zai amfani ƙasa, zai amfani duniya baki ɗaya, kuma ya daidai da zamani. Inda aka fito muna da tsari na jadawali wanda yake kusan shekara 14 ba a dube shi ba.
Idan aka duba shekara 14, shekaru ne masu tsawo, komi ya canza saboda ci gaba da aka samu a duniya. Dole haka ne ilimin ƙasa ya yi daidai da lokacin da ake ciki idan ana son ƙasan tafiya ta yi tafiya daidai da sauran tsarorinta a ci gaba a duniya.
To yanzu waɗanne sauye-sauye ne waɗanne sauye-sauye ne yanzu kuka kawo a cikin wannan tsarin makarantun Najeriya?
Kan haka dai muka ƙoƙari muka Sabbin abubuwa da aka samu shine wannan tsarin ya ba da ƙarfi akan samar da ƙwarewa na aikin hannu, duk da yake ce da ilimi da kuma tarbiyya. Kuma ya kawo tsari na zamani wajen tafiyar da karatu, yin amfani da yanar gizo-gizo da kuma amfani da ci gaba da aka samu na zamani. Kuma a ce ilimin AI, artificial intelligence, ko kuma ƙirƙirarren basira da sauransu, wanda yake duniya yanzu a kansu ne suka dogara, da su ake amfani ta kusan dukkan al'amura da ake yi, daga noma, lafiya, kiwo da dukkan wani abu da ake abin nan.
Wato ƙirƙirarriyar basira kenan.
Haka kuma a duniya gaba ɗaya yanzu ga ana mai da hankali wajen koyar da yara sha'anin sana'a na ƙere-ƙere da kuma na tunani da kuma yadda za a yi su kafa kamfunan da yake za su kasance masu amfani gare su, wato entrepreneurship kenan. Kuma wannan muna son mu ƙara cewa ya ƙara buɗe tunanin yara da kuma ba su ƙwarewa na sanin abin da suke karantawa da kuma abin da suke yi na lissafi da kuma ƙwarewa na iya rubutu. Alal misali, bincike ya nuna cewa a halin da ake cikin Najeriya, cikin yara huɗu da suke makaranta, ɗaya ne kawai zai iya sanin meye idan ya rubuta zai iya gane me ya rubuta, idan ya yi lissafi zai iya sanin meye ma'anan wannan lissafi ɗin. So kin ga wannan ba abu ne da za a ce ƙasa tana iya dogaro akan shi ci gaba. To da muka tsaya muka duba, sai aka ga cewa jadawalin ne bai tafiya daidai da zamani.
To,
Don haka shi yasa aka yi wannan sabon jadawalin, aka yi na yadda na su yadda za a koyar da ɗalibai karatu da kuma yadda malamai za su yi amfani wajen wanda malamai za su amfani da shi wajen karantar da waɗannan yara. Wato
to wani tsari kenan za ku yi amfani da shi wajen ganin cewar su malaman da za su koyar da waɗannan yara sun fahimci wannan sabon jadawalin?
Dama lokacin da ake wannan gyare-gyaren jadawali ɗin, mu kuma muna ƙoƙari muna karantar da ko koyar da malamai da kuma shirya musu zama na musamman domin ƙara ƙarfin fahimtarsu ga abin da ake son a yi. To akan wannan ne za mu ci gaba. Akan wannan na teachers ɗin, yanzu haka mun fara shirye-shirye ƙwarar gaske da gwamnatin Japan akan wani kuɗi da aka ba mu, mun fara koya malamai irin wannan. Kuma bayan haka akwai katafaren gini da muka buɗe wanda yake wannan an yi shi ne domin koyar da malamai. Mun je an yi training ɗin mutane da yawa a Korea, kuma sun zo yanzu waɗanda aka koyar da su a can sun zo suke koyarwa a nan.
To yaushe wannan tsarin zai fara aiki?
Zai fara nan take. Wannan shekaran dama abin da muke jira an kare ne, sai idan an zo aka yi National Council Education ta yadda an gabatar, council ta amince, don hakan ga ya fara aiki nan take.
Honorable Yusuf Sununu, ministan ma'aikatar ilimi ta Najeriya. To daga batun ilimi a Najeriya sai kuma na shari'a, inda a jihar Kano masu fafutukar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara ke ci gaba da tsokaci tare da yin maraba da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yi akan wani mutum da aka samu da yi wa wata yarinya fyaɗe. Hukuncin dai na zuwa ne 'yan kwanaki da kotun ta makamancinsa akan wani ɗan ƙasar Lebanon bayan samunsa da laifin cin zarafi da lalata da wasu ƙananan yara. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Babbar kotun tarayyar da ke zamanta a birnin Kano ta yanke hukuncin ne bayan ƙarar da hukumar yaƙi da safarar mutane a Najeriya NAPTIP ofishin Kano ya shigar kan wani mutum mai shekara 33 sakamakon zarginsa da yaudarar ɗiyar maƙwabcinsa mai shekara 11 ya kai ta ɗakin matarsa ya auka mata. Masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaida, sannan kuma wadda aka yi wa fyaɗen ta ba da shaida, abin da ya sa alƙalin kotun mai shari'a Sale Musa Sha'aibu ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7 a kurkuku ba tare da zaɓin biyan tara ba, bayan gamsuwa da hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Tuni 'yan ƙungiyoyi masu rajin yaƙi da irin wannan matsala ta fyaɗe kamar Barista Badiha Abdullahi Mu'az, wadda lauya ce kuma shugabar ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata ta Rayuwa Development Association RADA, Ta yaba da hukuncin.
An samu hukunci mai muhimmanci. Dama maganar da ake na cunkoso a prison na masu jiran shari'a ne. Idan har za a yanke wa mutum hukunci, za a iya ajiye shi a nan, za a iya masa transfer ko a ina a cikin ƙasar nan. Idan ana ganin hukuncin ra'ayil ain zai kassara yawan faruwar waɗannan abubuwan. Wane yayi bai fito ba, amma yanzu zaka ga mutum ya kirɓa wannan aika-aika, amma sai ka gan shi kwana biyu uku yana yawo a gari. Mu kaman yanzu akwai yara guda biyu, su ma ƙanana ne, da yadda ƙanwar wani ya lalata su, aka je asibiti aka yi bincike aka tabbatar, yanzu yana nan yana yawo. Tun an ba da shi beli, kes ya ki motsawa. Ni kaina as a lawyer da na je kotun neman copy din FIR da me ta aka yi, bari sai sanda alkali ta zo za ta bani, kuma tana hutu, dan ba za a bani ba, ina lauya. Wannan wace irin shari'a muke yi? Wani irin abu muke yi a rayuwar mu ta duniya?
Jihar Kano na cikin wuraren da rahotanni ke cewa ana yawan kokawa da matsalar fyaɗe. Amma Barista Badiha ta ce tauna tsakuwa da aka yi akwai kyakkyawan fatan aya za ta ji tsoro.
An ɗauko ɗan ba irin wannan hukuncin za a fara ragewa, saboda wane yayi ya tafi bai dawo ba, wane yayi ya tafi bai dawo ba, kuma an yanka masa sarƙa mai dogon zango kuma sai ya cinye ta. Yanzu ne za su fahimci cewa lalle roman maɗaci hannu baya iya saɗe shi, kuma ya sa su ma a jihar za su jajirce su dinga ba irin cases na fyaɗe muhimmanci. Dan ni a gani na fa fyaɗe ya fi kisan kai illa. Wannan an rasa babu kawai babu, amma nan ga ka amma akwai ya babu haƙorin zomo. Kai kana raye ka rasa wata daraja ta har abada da baka isa ka ce kai kana alfahari da wannan darajar taka ta ya mace ba, amma ka fashin kadararka baka da yadda za ka yi. Allah zai kawo mana sauƙi idan ana hukunci da wuri, ana bincike mai sauƙi, ba sai an kassara mutum an daɗe masa kuɗi ba. Zo yau zo gobe ta sa ya haƙura da neman haƙƙin. Sannan an zo shari'ar a yi ta a bata muhimmanci, ta zama mai gaggawa ce.
Ko a farkon makon jiya ma sai da wannan babbar kotun tarayyar ta yi irin wannan hukuncin akan wani ɗan ƙasar Lebanon wanda aka yanke masa hukuncin zaman sarƙa na shekara 14 da biyan tarar naira miliyan 2 bayan samunsa da laifin cin zarafin wasu ƙananan yara biyu a Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:16 agogon Najeriya da Nijar da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku rahoto kan ranar bikin matan karkara ta duniya, amma kafin nan bari mu je Kamaru, inda 'yan siyasa a ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa kan rashin jin ɗuriyar shugaban ƙasar Paul Biya bayan da ya kwashe kwana 43 ba a san inda yake ba. Ko da yake jami'an gwamnati na ci gaba da bayyana cewa nan ba da jimawa ba zai koma ƙasar. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Hankulan 'yan siyasa sun tattara sun koma wurin yin nazari game da gadon mulki a ƙololuwar ƙasa, ganin cewa an ɗebi tsawon kwanaki ba tare da samun ɗuriyar shugaban ƙasa Paul Biya ba, duk da cewa muƙarraban shi na cewa yana ci gaba da yin aiki domin ƙasa a duk inda ya samar da kanshi, har kuma idan abin da hukumomin suke ji wa tsoro ya tabbata. Aya ta 6 ta kundin tsarin mulkin ƙasa ta ce shugaban majalisar dattawa ne zai karɓi ragama kuma ya shirya sabon zaɓe aƙalla bayan kwanaki 20 ko kuma a kasara 120 bayan kotun tsarin mulki ta tabbatar cewa shugabanci ya kau ta hanyar murabus, kasawa ko kuma rasuwa. A yanzu haka shi ma shugaban majalisar dattawa na jinya a ƙasar Faransa, sai dai matsalar ba a nan take ba, a faɗin Cabral Libii, ɗan majalisar dokokin jam'iyyar PCRN mai hamayya da gwamnati, kana kuma kakakin jam'iyyar, ya ci gaba da cewa.
Alors, il n'y a aucun texte au Cameroun qui dit quelles sont les modalités exactes du processus ou du mécanisme de constatation de la Donc, c'est qu'il ne suffit pas qu'il y ait décès, qu'il y ait démission.
Ya ce a nan Kamaru babu wata doka da ta bayyana tsarin da ake bi a tabbatar cewa mulki ya kau a ƙololuwar ƙasa.
Ce sont des causes de vacance, par exemple.
Kenan mutuwa, kasawa, murabus ba su ne kaɗai za su tabbatar cewa babu shugabanci a ƙasa ba, sai har kotun ƙoli ta zauna ta bincika kuma ta tabbatar da haka ne shugaban majalisar dattawa zai karɓi ragamar mulki na wucin gadi.
On peut très bien annoncer que le président en exercice est décédé, que cela ne vaut pas constatation de vacance. Le président en exercice peut même démissionner publiquement. Cela ne vaut pas constatation de vacance. Il faut que le Conseil constitutionnel ait constaté la Ça veut dire que ce Conseil constitutionnel doit siéger.
Kuma kafin kotun ta zauna sai an gayyace ta, a nan ma kundin tsarin mulki bai faɗi waye zai gayyace ta ba, ballantana ma wata doka ta daban. Ya kuma ce irin wannan halin ne da ke dinga janyo ja-in-ja ne yakan kai ga sojoji yin juyin mulki a lokacin da su fararen hula suke ci gaba da nazari. A yanzu haka dai akwai ruɗani da dama tsakanin abin da hukumomi suke faɗa a Kamaru da abin da masu iya fassara ayoyin kundin tsarin mulkin ƙasa suke bayyanawa dangane da mulkin a ƙololuwar ƙasa, lamarin da ya kai ga kowa na ba da irin nashi fassara game da halin da shugaban ƙasa yake ciki, a yayin da wasu ke cewa ya riga ma ya mutu, wasu kuma dai cewa suke yi yana kwance yana jinya a ƙasar Switzerland, kuma sai abin da Allah ya yi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamarun bari mu je kan batun tataɓurza tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Koriya ta Kudu. Inda Koriya ta Arewa ta lalata tituna da dama da ke kan iyakarta da Koriya ta Kudu a wani yunkuri na ƙara datse duk wata alaƙa tsakaninta da makwabciyar tata. Ga fassarar rahoton Miki Bristow.
A baya ma dai ƙasar Koriya ta Arewan ta yi amfani da irin waɗannan ababen fashewa ne wajen yanke wannan hukunci. A shekaru 4 da suka gabata ta tarwatsa ofishin hulɗa na haɗin gwiwar ƙasashen Koriyar biyu da ke yankin masana'antu na Koriya. Tarwatsa cibiyar gwajin makaman nukiliya shekaru 2 kafin nan. A makon jiya ne dai Pyongyang ta ce za ta tarwatsa hanyoyi da layukan dogon da ake amfani da su wajen haɗa ƙasashen Koriyar biyu da a halin yanzu aka datse su daga juna bayan da aka tarwatsa wasu daga cikin waɗannan hanyoyi. Hakan da ya nuna yadda ƙasar Koriya ta Arewan ke nuna rashin jin daɗinta kan halin da dangantakarsu da Koriya ta Kudu ta shiga a yanzu. Wasu hotuna da ma'aikatar tsaro ta Koriya ta Kudu ta fitar sun nuna lokacin da Koriya ta Arewar ke tarwatsa a hanyoyin da ke haɗewa da Koriya ta Kudun. Hakan na zuwa ne bayan da a makon jiya Pyongyang ta lashe takobin datse hanyoyin da layukan dogon da a baya ake yi wa kallon alamu na haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu da nufin yanke hudda kacokan. Rundunar gamayyar dakarun Koriya ta Arewa KPA ta bayyana wannan mataki a matsayin matakan kare kai tare da yin ikirarin cewa wani martani ne ga atisayen yaƙi na Koriya ta Kudu da kuma yawan kasancewar makaman nukiliyar Amurka a yankin. Hakan kuma na nuni da ƙaruwar rashin jituwa a daidai lokacin da tashin hankali tsakanin ƙasashen Koriyar biyu suka kai makura a cikin shekaru da dama. Bayan tashin ababen fashewar daga Koriya ta Arewar, rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce ta harba a nata ɓangaren kan iyakokin don nuna nata ƙarfin sojin tare da tsaurara sa ido akan arewaci.
To a gaishe da Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Miki Bristow. To bari mu sake komawa Najeriya, inda hukumar kwastam ta ƙasar ta baiwa masu jiragen sama masu zaman kansu wata guda da su je domin warware kuɗaɗen haraji da ake bin su daga yanzu zuwa 14 ga watan Nuwamba mai zuwa. Rahotanni sun nuna akwai gwamman jiragen sama masu zaman kansu da ake bin haraji na tsawon lokaci, wanda hukumar ta ce a nan gaba za ta bayyana adadin su. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu 'Yan Leman.
An tsawaita wannan wa'adin ne a cewar hukumar kwastam don buɗawa masu jiragen sama masu zaman kansu damar biya da kuma kaucewa takunkumi da ka iya tasowa bayan cikar wa'adin. Shugaban hukumar kwastam Bashir Adewale Adeniyi ya nanata ƙudurin hukumar na tabbatar da dokar haraji. Abdullahi Maiwada Aliyu shine kakakin hukumar kwastam na ƙasa.
Game da sanarwa da muka fitar na ƙarin wata ɗaya domin waɗanda ba su biya haraji ba ko kuma sun shigo da wayannan jirage ba bisa ƙa'ida ba, an ba su dama nan da wata ɗaya su zo su biya abin da ya kamata su yi domin a karɓi harajin da za a yi amfani da shi domin ci gaban ƙasanmu gaba ɗaya.
Wasu rahotanni na cewa jiragen na masu zaman kansu da ake shirin dakatarwa idan ba su biya harajin ba sun kama daga 60 zuwa 90, to amma kakakin ya ce.
Maganar guda nawa ne aka yi, ba zan iya faɗa maka alƙalamin ba yanzu saboda zai iya shafar shi bincike da muke yi. So muna son idan mun gama gaba ɗaya za mu sanar da mutane cewa ga jiragen da suka zo, ga abin da muka yi, ga harajin da muka karɓa. Duka wannan idan an gama gaba ɗaya za mu yi wannan. Sai maganar haɗin gwiwa tsakaninmu da ita wannan hukuma ta NCA. Tabbas da kwai wannan alaƙa sosai. Kullum muna nuna cewa shi wannan aiki ba abu ba ne wanda ita hukumar kwastam za ta yi ita kaɗai.
Timeline da kake magana, lokaci da aka ƙayyada, wata ɗaya ne aka ƙara, kuma da zaran wannan wata ɗayan ya ƙare, so kuma wata ɗayan zai fara daga jiya kenan, Litinin 14 ga watan Oktoba na shekara 2024, kuma zai ƙare ranar Alhamis 14 ga watan Nuwamba na shekara 2024.
Wasu rahotanni dai na cewa tuni wasu daga cikin masu jiragen saman suka fara kama hannu ga ofishin shugaban ƙasa domin samun sassauci. Aikin tantancewar wani muhimmin mataki ne na tabbatar da cewa an yi wa dukkan jiragen sama masu zaman kansu rijista a Najeriya yadda ya kamata, tare da wanke su daga duk wani nauyi na biyan haraji. Idan dai ana iya tunawa, a baya gwamnatin Najeriya ta yi yunkurin ƙayyade ikon mallakar jirage masu zaman kansu a ƙasar. Gwamnati ta kuma gargaɗi masu mallakar jiragen masu zaman kansu game da amfani da jiragen su don kasuwanci ba tare da izini ba. Wasu daga cikin masu mallakin jirage masu zaman kansu a Najeriya sun hada da fitattun 'yan kasuwa da fastoci, wanda dama sukan kashe miliyoyin daloli wajen yi wa jiragen su hidima. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yau ce ranar bikin matan karkara ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don fito da rawar da matan ke takawa wajen samar da abinci da kuma kare muhalli. Ana bikin ranar ne da nufin fito da gudunmuwa da halin da mata a yankunan karkara suke ciki. Ga ƙarin bayani a rahoton Zaharaddin Lawan.
Nan ina cikin gonar shinkafar Malama Biba ta Gambara, wata manomiya a ƙauyen Rimi cikin ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Gona ce matsakaiciya, kuma ana wannan aikin casar shinkafa ne da 'ya'yanta da kuma jikanu. Ƙarfafawa mata gwiwa ba kawai abu ne da ya dace ba, wani babban ginshiƙi ne na yaƙi da matsanancin talauci da yunwa da sauyin yanayi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa mata su ne ke jagorantar samar da rabin abincin duniya. Wannan dattijuwar ta ce ta jima tana noman dawa da shinkafa.
Wayansu sun tafi 'ya'yan, jikanin kuma ga su nan muna tare da su, muna hayaniya da su. Wannan ma ɗana ne, wannan diga-diga da kake gani duk da hannu da fatanya muke ja, muke jan wannan ƙasa muke tara ta. Idan an tara ta, an tara ta, in an yi ruwa sai mu je mu zuba iri irin wannan, in mun zuba iri irin wannan ya fito, kuma mu je mu shiga muna ta dasa da ɗaiɗai, muna cokala da ɗaiɗai, muna ana nan ana nan ana nan ka karɓo taki. Idan ka karɓo aka hige maka gaba, ka karɓo taki bahi, kuma a zo ka zo ka wawwatsa, ka ebi yaran naka da jikanin naka, kai ta zuba, kai ta zuba, kai ta zuba.
Malama Biba ta Gambara ta ƙara da cewa idan ta samu shinkafa da dawa, da su ake lallaɓawa zuwa wani lokacin, idan kuma suka ƙare sai a shiga faɗi tashin rayuwa.
Abin da ni amfanin shi nake ijiyewa na biya bahin takin nan. Aike aiken nan da za a yi, kaga kamar wannan na kirawo su aka yi, aka bige, aka gyara, aka fidda ɗan hakin su. To kuma haura sai a ajiyewa laruri, wani kuma ana ci dan da ya ƙare kuma sai a shiga nema sai mu ɗuri jeji kuma mai tayi.
Rahotanni sun tabbatar da cewa sauyin yanayi na matuƙar tasiri ga rayuwar mata, musamman ma na karkara, waɗanda dogaron da suka yi da harkokin noma da halin rayuwa da kuma mayar da su gefen da aka yi ke ƙara tura su cikin tsananin canjin rayuwa saboda gurɓacewar yanayi da kuma ɓacewar wasu halittu a ban ƙasa.
A lokacin da ruwa baya mana ta'adi, mun gonar gero ban mu da na dawa ne. To ruwa idan ya cinye, kana da kana samun ka yi amfanin dami 20 matsayinka na mace. To ruwa idan ya zo wani shekarar bai fi dubu dami 5 ba, to bai fi a ɗan cinye lokaci ba. Haihuwa an yi an ɗan dake a matsayin mu na ƙauye, shi za a daka a ce ta ƙare. Na za a zanna malam. Babu zama.
Da ke da jikanin ki kuka cinye?
Ai har jikanin ka kai ma. Da jikanin.
A wannan ranar ana kiran a inganta aikin matan karkara a matsayinsu na masu hidimar samar da abinci da kare muhalli, tare da kiran a ba su damar shiga harkokin tafiyar da al'umma a garuruwansu, sannan a bunƙasa karkara ta yadda mata za su iya samun damarmakin rayuwa tamkar takwarorinsu maza. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Da 'ya'yansa ai.
To da fatan za a ci gaba da ƙarfafa wa mata gwiwa wajen cimma burukansu. To ma sauraron mu, kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Babban labarin da ke shafin namu na cewa abin da ya jefa jam'iyyar NNPP a Kano a cikin rikici. Akwai kuma shafi na kai tsaye da muke kawo muku labarai. To a madadin Aisha Sharif Baffa da ta shirya shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.